اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan majalisi namu na tafsiri a cikin wannan wata na Ramadan, a wannan majalisi namu na huɗu, a na uku kenan ko? Na uku a cikin tafsirin wannan shekara ta 1439. Muna kuma cikin suratul Juma'a har yanzu, inda za mu tashi akan aya ta 9 kenan ko ta 10 za mu tashi. Jiya muna kan ta 9 ko? Tayyib. Ina ganin ba lafiya dawo kan ta 9 in yi sai mu sake fasara mu wuce don tana da alakar ta gabanta. Malamar bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Na'am.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.
Na'am.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wata'ala yana jan hankalinmu dangane ga sallah ta Juma'a yayin da aka kira ta, ya zama hankalinka da tunaninka da abin da zai shagaltar da kai daga abin da zai hana ka zuwa ga wannan sallah ta Juma'a duk gaba ɗaya ka bar su. Ma'ana ana nufin ka tattaro hankalinka domin amsa kiran Ubangiji subhanahu wata'ala da aka yi muku domin zuwa sallar Juma'a. Shine Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da suka yi imani, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, idan aka yi kira domin sallar Juma'a, fas'au ila dhikrillah, to ku yi gaggawa zuwa ga ambatan Allah subhanahu wata'ala, wadharul bay', ku bar kasuwanci na saye da sayarwa da kuke yi, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shi fi muku alkhairi in dai kun kasance kuna masu sani akan dokokin Allah kanku da shari'ar Allah subhanahu wata'ala ta fuskar umarninsa da kuma barin hannunsa, to ku yi gaggawa ku koma zuwa ga sallar Juma'a. Dukkan abin da ya shagaltar da ku daga duniya ku haƙura da shi, ku koma zuwa ga Allah, saboda lokaci ne na ganawa. Lafazin aljuma'a, jiya mun ce ko ka ce aljuma'a ko ka ce aljama'a ko ka ce aljama'a, ma'ana sifa ce ta haɗuwa da ake yi.
Lokaci ne da kowa zai zo a haɗu a sati domin a gaisa da juna. Bayan an bauta ma Allah ta'ala, za a kuma sada zumunci na sati. Hikimar Allah ta'ala wajen salloli da muke yi shine mu tabbatar da 'yan uwantaka ta al'ukhuwa islamiyya. A zo sallah tsakanin mai kuɗi da talaka, a tsaya a sau ɗaya, wannan mai shi, wannan mara shi, amma haka za ku tsaya wajen Allah, duk saboda kuna bautar Allah subhanahu wata'ala ne. Kafaɗar ka da kafaɗar wanda bai isa ba yanzu a wajen sallah, to ya isa ku haɗa ta da shi. To a sallar asuba za ku haɗu, a azahar ku haɗu, a la'asar ku haɗu, a magriba ku haɗu, a isha'i ma ku haɗu. Wanda limamin ku in ya gama sallah zai juyo baya ya kalli mamunsa, yana kallon dama, yana kallon tsakiya, yana kallon hagu, ya ga wane ne bai fito sallah ba, baya da lafiya ne, mutuwa yayi, ko baya gari ne, ko yana cikin wani irin yanayi ne wanda bai bashi damar fitowa sallah ba. A irin nan ne liman yake ganin waye bai zo ba, waye ya zo. Wanda yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da an yi kiran sallah, in ya fito ya ga waɗanda suka saba zuwa masallaci bai gansu ba, to sai ƙara jinkirtawa har sai waɗannan waɗanda suke ƴan masallaci sun zo sannan ya fito sallah. To in aka yi wannan a kullum, to a sati kuma sai ku haɗu, na wancan ƙauye su zo, na gabascin gari su zo, na yammaci haka, arewaci da 'yan tsakiya, duk sai a haɗu domin a ƙara sadar da zumunci da ke tsakanin musulmi. To a shekara kuma sai a sake zuwa a haɗu, in ma sallar idi al-adha ko kuma salatul eid al-fitr. Dukkan wannan yana nuna cewa alaƙar musulmi ne ta ƙara haɗuwa da junansu. Waɗanda suke nesa su matso kusa, wanda suke kusa su tsaya su jira na nesa, sai a zo a sallar juma'a. To tun da kiran sallah ya zama wajibi idan aka yi shi a amsa, to duk abin da ake yi wanda zai shagaltar da kai daga wannan kiran sallah da aka yi, dole ka bar shi. Daga cikin abin da ke shagaltar ɗan adam shine me? Kasuwanci. Fafutukar da muke yau da yau da gobe, safiya da yamma, duk akan kuɗi ake yin ta. In ka sallama mutum da safe kaga baya gida, ya wajen neman kuɗi, in ma ofis, in ma kasuwa, in ma wani waje dai da yake samun abin da zai rufa maka kansa asiri da shi. To haka za ka ga rayuwar ɗan adam tana tafiya a cikin neman kuɗi, shagaltuwar da yake da ita ta fi shagaltuwar da yake a cikin ibadarsa. To shine Allah ta'ala ce idan aka yi kiran sallar juma'a, to ku bar duk abin da kuke na kasuwanci. A jiya mun yi bayanin abin da malamai ke cewa idan aka zo kasuwanci kuma ga lokacin sallah yayi, to ya halatta ka ci gaba da saya da sayarwa ko bai halatta ba? Wanda asalin malamai sun ce baya halatta aiki ciniki a wannan lokaci, tunda Qur'ani ne ce wa zarul bai, a bar kasuwancin a tafi zuwa ga sallah. Mecece sallah? Ita ce zikrullah, ambatan Allah. Wasu malamai suka ce to hudubar da ake yi ambatan Allah ne a cikinta, tunda ba karatu alqur'ani ake ba, huduba da ake yi. Suka ce na'am, ai yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam da ake yi, da yabo ga Allah subhanahu wataala, da taraddi da ake akan al-khulafa al-arba, wannan ambatan Allah ne. Saboda mai khutuba in ya tashi sautari zaka je na cewa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina, har ya zo ce amma ba'du fa usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a wa alaykum bi kaza wa alaykum bi kaza fa khudhu bi kitabillah fa inna fihi hudan wa nur. Zai ambatar da ku Allah subhanahu wa ta'ala tun farkon buɗe khutba sai da ya fara ambatan Allah, yayi ma Allah kirari, yayi bi Allah, yayi ma Allah jinjina, sannan kuma yayi muku wasici da jin tsoron Allah duniyar lahira. Sannan a cikin hudubarsa yayi bayani, yayi bayani, umurce ku da abin da Allah ya umarni da shi, ya hana ku abin da Allah ya hana. Kaga duka wani ambatan Allah ne. Yazo karewa ya ce ibadallah sallu wa sallimu ala khairil bariya Muhammad bin Abdullah faqad amarakum al-maula bidhalik وقال في محكم تنزيله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Kaga wannan salati ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi yanzu a nan, kuma salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam ambatan Allah ne. To da haka suka ce ko da baka ji ana tilawa Qur'ani ba akan munbari, ana nan dai a cikin ambatan Allah ne. To tunda Allah ta'ala ce fas'au ila dhikrillah, ku tafi zuwa ga ambatan Allah, ku bar duk kasuwancin da kuke. Ma yusasna min hadhihi shine abu ɗaya ne za a yi fitarwa ciki. Kasuwanci wanda ya zama lalura ne mai za ta sila bi salatul juma'a, abin da ke da alaka da wajen samu sallar juma'ar, to wannan babu laifi ana iya yin sa. Kamar me? Kamar mai sai da ruwan arwala, yana sai da ruwan arwala, in kuma babu ruwan nan ba za ka yi sallah. To wannan babu laifi mai ruwa ya sai da ruwa a lokacin da ake huɗuba, ba laifi ya sayar, saboda wani ya zo ba arwala, zai arwala don ya riski sallar juma'a.
Da kuma me suka ce da mai sayar da tufafi, wani yana iya zuwa ta kila babu riga a jikinsa. Kar ka ga yanzu muna da wadata. Lokacin da suke wannan magana malamai, akwai ƙarancin wadatar tufafin, akwai karanci. Kuma in kai kana da wadata nan garin ku, wani garin kuma babu wadatar kayan. To wani na iya zuwa sallar babu rigar a jikinsa, ko ya je wanka bakin kogi don yayi wankan sallar juma'a ya tau, wani ya sace kayansa. Mai yiwuwa ne ko ba mai yiwuwa ba? Mai yiwuwa ne. Da haka dole ya zo nemi kaya saya. To suka ce idan kaya ne na sutura da za a sayar dan a sa a yi sallar juma'a, to wannan ba laifi ka sayar. To amma sai da hula fa, hula shar'i ne a sallah? Suka ce ba shar'i ba, da haka mai sai da hula shi bai halatta ya sayar ba. Amma mai sai da riga da wando, wannan babu laifi ya sayar. Amma sai da hula, sai da takalmi, sai da darduma, duk wannan ba sharadi ba ne. Dan ma a ƙasa ana sallah. Abinda sallah ba ta yi ba sai da shi, sai a sayar. To sallah ba ta yi wa sai da tufafi. Amma darduma, hula, takalmi, duk wannan ba sai bai halatta a sai da su ba. Domin sun yi kiyasan cewa da za ka sayi rigar sata ko ka saci riga ka yi sallah da ita, Allah ba zai karɓi sallar ka. Amma da za ka sa hular sata ka yi sallah, ba komai, sallar ka tana nan, amma kai ɓarawo ne. Saboda hula ba sharɗi bace a sallah. Amma kuma kullu ma lam yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi ba zai cika ba sai da shi, to wajibi ne. Wa kullu ma lam yatimul haramu illa bihi fa huwa haram. Duk abin da kuma haramun ba zai cika ba sai an kawo shi, to shi ma haram ne. To suka ce to tunda za a kusanci Allah ne, to ba a kusanta Allah kuma da abin da yake na datti, abin da yake kazanta, abin da yake haramun, abin da yake najasa, domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbal illa tayyib. To ba za ka ji da rigar sata, in kai sallah da rigar sata, Allah da rigar taka da sallah duk bai karɓa ba. An fahimci wannan? Sannan malamanmu a nan zamani suna cewa mai acaɓa ko mai taxi shi ma zai shiga cikin wannan darura ya ci gaba da kasuwancinsa a lokacin sallah. Saboda wani na nesa, kafin ya je masallacin inda kafa zai je, an yi hudubar, an gama, an yi sallah, an watse kafin ma ya iso. To ba laifi mutum a ɗauke shi daga nan unguwar a kai shi wata masallaci inda ake sallar juma'a, ko jaki kake ɗaukar mutane da shi, ko doki, ko keke, ko mashin, ko mota, ko jirgin ƙasa, babu laifi duka ɗauki mutane a wannan lokacin domin alaƙantar da su zuwa ga sallar juma'a. Mun fahimta? To da haka waɗannan kasuwancin su ne kaɗai abin da nake ganin malamai suke istisna'i a cikin wannan ka'idar, su ce babu laifi a yi ciniki idan za a ji wannan sallah. Tare da cewa Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala yana ganin kamar a cikin sharhin littafinsa na Al-Usul min Ilm al-Usul cewa idan ka zo wucewa wajen wani masallaci kuma kai ba a masallacin za ka yi sallah ba, sai kaga ana kasuwanci ko kuma kaga abin da kake buƙata, ya halatta ka siya kai, tunda ba nan za ka yi sallah ba, wucewa za ka yi ka tafi masallacin ku. Ka zo masallaci wanda ba nan za ka yi sallah ba, wucewa za ka yi, to sai kaga ana sai da kaya, shin za ka iya siya ko ba za ka iya siya ba? Kaulai wasu malamai suka ce ma dama dai wannan hurmar juma'a a wannan wajen an tsaye da ita, to ya haramta kai ma ka saya, saboda me? Ba kowa san ba nan za ka yi sallah ba. Dole zargi zai hau kanka cewa ya za a yi ana za a yi sallah kuma ana magana khutba, wannan kuma ya zo yana kasuwanci ana, ko yana saya ko yana sayarwa, ba wanda ya san niyyarka. Niyyarka shine sayi ka ƙara gaba. To suka ce a hana dai gaba ɗaya shine aula, maslaha shine a hana kowa kawai sai ka haƙura in an gama sallar juma'a ka dawo. Wasu kuma na ganin tunda ba nan za ka yi sallah ba, wannan hukuncin baya kanka, sai ka tafiyarka. To su suna da hujja wadda suka riƙe, amma kuma an yi masu raddi kuma da wannan hujjar. Hujjarsu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ji mai kiran sallah yana kira, faqulu mithla ma yaqul mu'adhdhin, irin abin da yake faɗi shi zaka faɗa. Sai suka ce to idan ba nan masallacin zan yi sallah ba, sai na ji limamin masallacin ne yana kiran sallah, ba dole ba ne sai na mai tarji'i ba, ma'ana ba sai na maimaita abin da yake faɗi ba saboda ba nan zan yi sallah ba. Wannan ita ce hujjar da suka riƙe. To wasu wannan ce malamai suka ce ina dalilin da yasa a ce idan ka ji ana kiran sallah masallacin da ba za ka yi sallah ba, ba za ka maimaita ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi magana cewa idza sami'tumul mu'adhdhina yu'adhdhinu faqulu mithla ma yaqul, ba tare da ya magana a nan za ka yi sallah ba ko ba nan za ka yi sallah ba. Kun fahimta? Da haka ni ina ganin abin da malamai suka fi rinjayarwa shine Idan dai ko masallacin za ka yi sallah ko ba nan za ka yi sallah ba, tunda Allah ta'ala ce a bar kasuwanci, to kawai ka bari. Shine zaman ka lafiya. Ka bari, duk abin duniya wucewa zai ne? Ai ba zai wuce. Tunda ka gan shi gobe ma Allah da za ka ƙara ganin sa. Wasu ma malaman da suka zo sai suka ce to ai akwai ka'ida, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min. Duk wanda ya bar wani abu saboda Allah, to Allah zai canza mai da mafi, zai musanya masa da mafi alkhairin sa. Ka bar sayan wannan abun saboda yardar da faɗin Allah ta'ala cewa idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ka bar wannan, to Allah zai canza maka da mafi alkhairin abin da ka bari. Allah samu fahimta. Da haka wannan ra'ayi na malamai ina ganin shi yafi zama aula gare mu. Kada mu buɗe ƙofar da za mu ce na'am in ba nan zaka yi sallah ba tsaya ka sai babu komai gare, sai ya buɗe ƙofar fitina kuma tsakanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'aula ne shine ka bar kasuwancin, ka bar sayayyar, ko me zaka saya. In dai ba za ka rayu ba sai da wannan abin a wannan lokacin. Kamar magani, a mutumin da yake da asma misali, in bai shaƙa inhaler ba a lokacin zai iya mutuwa, to wannan babu laifi ya shiga kemis a bashi. Amma don wani magani wanda ba yanzu yanzu ake buƙatar ka warke ba, dan duk maganin da zaka sha ba yanzu yake, ba za ka warke yanzu yanzu ba. Amma saɓanin irin na asma shine kana sha yanzu nan zaka samu sauƙin ta, saboda numfashin ka in ya ɗauke yanzu kake buƙatar ka shaƙa ta domin numfashin ka ya dawo. To wannan idan baka shaƙa ba sallar ba za ta yi ba, kuma ana so ka rayu ne dan kai sallah. To wannan babu laifi a baka dama ka yi, amma dan kawai ka ji kanka na ciwo ka sai maganin ciwon kai a lokacin ka sha, dan me? Ko ka sha sai waje bayan awanni yayi synthesizing a cikin jikinka sannan zaka warke. To sallar minti nawa ce gaba? Ta haka min babu aula ka haƙura da dukkan abin da ake sayarwa saboda itmaman lil wafa, ka cika umarnin Allah subhanahu wataala da ya ce idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine mafi alkhairi gare ku in dai ku masu bin dokar Allah ne, to ku haƙura da abin da Allah subhanahu wataala ce ku haƙura da shi, ku tafi zuwa ga ambatan Allah. Ambatan Allah shine khutba. To shine Allah ta'ala ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Idan an gama kiran sallah, an gama kuma sallar gaba ɗaya, an gama khutba, to ku tafi ku je ku nemi falala daga wajen Ubangijinku. Mecece falala? Shine arziki. Tunda shi aka ce ku bar nema a lokacin, ku tsaya ku bauta ma Allah. To yanzu an gama sallar, sai me? A koma kasuwa, a je a ci gaba da kasuwanci. Waɗansu malamai na kallon fadlullahi a nan shine al'ilm, ka je neman ilimi. An gama sallah to yanzu to a kuma je neman ilimi yanzu. Suka kira shi da cewa wannan abin da Allah ta'ala ce wabtagu min fadlillah shine ilimi. Waɗansu malamai dai suka rinjaye da cewa dai abin da ake nufi da wabtagu min fadlillah shine dai neman kuɗi, tunda shi aka hana ku a baya, yanzu kuma an ce kun gama sallah, to me ya kamata a baku umarni a kansa? Neman ilimin ko kuma koma kasuwar ku? Suka ce koma kasuwa saboda ita ce aka dakatar da ku li ajalil juma'a. To yanzu an gama sallar juma'a, ku koma ku ci gaba da harkar ku saboda ta ku tsaya ma. Arak ibn Malik ɗaya ne daga cikin magabata wanda idan aka kira sallah na juma'a to zai bar komai, zai koma zuwa masallaci a zauna a yi sallah da shi. A zuwan farko, kamar da muka karanta a hadisi jiya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man raha ila juma'a, wanda ya gaggawan zuwa masallaci, to in ya je a lokacin farko kamar ya yi sadaka da me raƙumi, har zuwa ga sadaka ga me kwai. To daga nan kuma mala'iku za su rufe, ana hawan mumbari liman yana fara assalamu alaikum wa rahmatullah, mala'iku za su rufe littafin su, su ma su tsaya sauran khutba, shikenan. To Arak ibn Malik idan aka gama sallah sai zo ya ce ya Allah, ka umarce mu mun bi, mun yi sallah da umarninka, mun yi da'a da umarninka, ya Allah yanzu ga mun nan za mu koma neman arziki, Allah ka ba mu min fadlika, Allah ka ba mu daga fadlanka. Tunda yanzu Allah ta'ala ce wabtagu min fadlillah, to ku je neman falalar Allah din. Sai ta addu'a Allah ba mu, zai tsaya ƙofar masallaci addu'a, Allah mun bar kasuwa saboda ajalinka, kai kace mu bari, Allah mun ki zuwa waje kaza ka ce mu bari, to yanzu gashi mun gama sallah, Allah ba mu da yawa. Sai Allah ya baka saboda shi ka bi umarninsa. In kana so ka samu abin Allah to ka bi umarninsa, in ba ka so ka samu abin da yake wajen Allah saba masa ka gani. In yi damƙe ka gawa zai baka, in yi hana maka kuma wa zai kawo maka. Allah ta'ala ce idan muka hana muku wa zai baku? Akwai? Babu. Tunanin kamar sai Allah cire mutane shi gaba ɗaya cikin ransu.
Ba mai tausayin ka, ba mai tuna ka, balle a ce ya kamata kai ma wani agaji. Allah ka ta'ala ka tsare mu. To shine Allah ta'ala ce muna fa idza qudiyatis salatu, idan aka gama sallah, wace sallah? Ta juma'a din, fantashiru fil ardi, to ku tafi a ban kasa, kowa ya koma daga inda ya fito, wabtaghu min fadlillahi, ku nema daga fallan Allah ta'ala, wa dhkurullaha kathira la'allakum tuflihun, ku je ku ambaci Allah kuma da yawa. Tabbas in kuka ci gaba da ambatan Allah za ku rabauta. Al-falah shine Nailul marghub wa madha wa dhail al marhub. In aka ce mutum ya rabauta, shine wanda ya samu abin da yake nema kuma aka tsare shi daga abin da yake tsoro. Kana neman falala daga wajen Allah, Allah ya baka. Kana tsoron bala'i, kana tsoron saba ma Allah, to Allah ya tsare ka daga wannan. To da haka in ka bi Allah, Allah sai ya baka. In ka kauce ma Allah, Allah sai ya hana maka. To shine Ubangiji subhanahu wataala ce mana to idan an gama wannan to ku tafi. To sai kuma Allah ta'ala cika wannan sura da jan hankali da wa'azi ga abin da ya faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da zai ci gaba da faruwa ma bayan wucewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka samu wannan a zamanin annabi, min babu aula a same shi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ta'ala ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min Allahi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Ubangi subhanahu wa ta'ala ce wa idza ra'aw tijaratan, idan suka kasuwanci ya zo, aw lahwan infaddu, ko kuma wani abu wanda ke shagaltarwa na wasa, in faddu sai su watsi su tafi can zuwa ga wannan wasar ko kuma zuwa ga wannan kasuwancin, wa tarakuka qa'ima, su ƙyale ka a tsaye. Qul ma inda Allahi khairun min Allahi wa min at-tijara, ka gaya musu cewa abin da yake wajen Allah shefi alkhairi zuwa ga abin da ke ɗauke hankali na wasanni ko kuma menene kasuwanci. Wallahu khairur raziqin, Allah shine mafi alkhairin masu azartawa. Me Allah ta'ala ke gaya mana a nan? Malamai suka ce dalilin saukar wannan aya shine Dihya ibn Khalifa al-Kalbi, ɗaya ne daga cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin a wasu malamai na cewa bai musulunta ba, wasu kuma suna cewa a ya musulunta amma matafiyi ne shi, babu juma'a a kansa, tunda juma'a tana faɗuwa akan wanda yake matafiyi a kaulin wasu malamai, banda kaulin malikiya, cewa sallar juma'a ba ta faɗi ba akan matafiyi, in ji malikiya. Idan ka zo ka gana sallar juma'a to tsaya kai, saboda raka'a nawa ce? Biyu. Kai ma raka'a nawa za ka yi? Biyu. Suka tsaya ka bi. Amma wasu malamai na ganin cewa idan kana matafiyi to an sauwaƙe maka zaman sallar juma'a, saboda sallar juma'a tana ɗauke da me? Huɗuba guda biyu. Wannan huɗubar kuma sai ka tsaya an yi ta in ka zo masallaci, sannan a yi sallar da kai. Suka ce to la'alla wannan minti 30 da za a yi na huɗuba zai ƙara maka wani wahalar tafiya, da aka yi sallar ka kawai kai kaɗai kasuru ka ci gaba da tafiya, saboda kai matafiyi ne. To Dihya ibn Khalifa al-Kalbi ɗan kasuwa ne da ke kawo kaya daga Sham, abinci, gari yake kawo da sha'ir. To lokacin da yake zuwa da ayarinsa, idan baka je da wuri ba za ka iya rasa abincin. Sai wasu malamai suka yi ta'alilin da matsalar cewa in ba a je da wuri ba ana rasa abincin ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar juma'a da sahabbai, yana khutuba, sai kawai aka ji ayarinsa, ma'ana waɗanda suke ejin ɗinsa na cikin garin Madina sun ɗauko ƙarafunan suna bugawa, kamar wata ganga ce ake bugawa dum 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 haka, wanda ke nuna maka cewa fa kasuwa fa ta zo, da ku fito. To wasu malamai suka ce wannan abin ya mamita har sau uku a juma'a uku a jere yana zuwa da kaya. An samu juma'a ta farko, aka zo aka samu wata juma'ar, aka sake samu wata juma'ar, duka aka yi sa'a kuma ran juma'an kayan suke isowa. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana khutba ake zuwa da kayan. Da a farko yanda ake sallar juma'a haka ake sallar idi, a yanda ake idi haka ake sallar juma'a. Kowa san idi, liman na zuwa ba za ka yi nafila ba, kawai da liman ya zo zai tashi ce Allahu akbar Allahu akbar, sai ya yi nawa? Bakwai. A raka'a ta biyu kuma yi Allahu akbar biyar, sannan a yi karatu gaba ɗaya, ana gama kuma ya hau mumbari yi muku wa'azin shekara. Ba haka idi take ba? To haka ake yin juma'a. To sai ya zama cewa wannan abin ya maimaita su uku. Nabi sallallahu alaihi ya gama sallah, ya hau yana khutba, sai kawai ga kasuwanci ya zo.
Sai su watse su tafi zuwa wajen kasuwancin. To watse wanda suke yi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai da khutuba ta koma kafin juma'a. Ba za ka dai gudu ba tunda ba yi sallar ba. Kana ganin cewa ai wa'azi ne wancan khutubar, to da haka tunda khutuba ce ai kullum ma za a yi, amma sallah ka san ba za ka guje mata ba. To sai aka da khutuba bayan sallah, abin nan aka da khutuba kafin sallah, ta yadda dai duk dai saurinka ba za ka tafi ba, sai ka tsaya an gama khutuba sannan a yi sallah sannan ka tafi inda za ka je. To wasu malamai suka ce haka farko musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi saboda gudun irin wannan abin kare ci gaba da maimaituwa. To a lokacin da suka zo suka watse suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen da aka bari, wata ruwaya ta ce mutum 12, wata ruwaya kuma ta ce mutum 11, wata ruwaya kuma ta ce mutum 14 aka bari. Imam Qurtubi ya lissafa waɗannan mutane gabaki ɗayansu. Na farko ya ce ruwaya ta nuna cewa mutum 12 aka bari, kamar yadda zo a hadisi mursal ta hanyar Zamakhshari wanda ya kawo shi a littafinsa, ta ruwayar Asad ibn Amr yake cewa waɗanda aka bari su ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana khutuba da Abubakar da Umar da Uthman da Ali, nawa kenan? Huɗu ko? Da Talha ibn Ubaidillah da kuma Zubair ibn Awwam, nawa? Shida. Da kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas bakwai, da Abdurrahman ibn Auf, nawa kenan? Takwas. Wa Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, nawa? Tara. Sannan kuma da Sa'id da bin Zaid, nawa kenan? Kaga 10 kenan ko 11? To da kuma Bilal da Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhum, 13 kenan ko? A 12 kenan, afwan, 12. To a wata ruwaya wadda ce 13 sai ya kara da wa bi abin nan Bilal ibn Rabah, ko mun faɗi shi? Abdullahi ibn abin nan Ammar bin Yasir nake so in ce, sai ya kara da Ammar bin Yasir, shi ma yana wajen, saboda an samu hadisin da shi ya rawaito cewa su ne a wajen. Kaga sai wanda suka lissafa da ya faɗa sai bai lissafa da kansa ba, sai suka ce to ai ga iya wanda ya faɗa, sai kawai suka kawo ruwayar 12 ba su ambata da shi ba. To a ruwayar da ta nuna kuma 14 ce, ita ce ruwayar Imam al-Baihaqi da Abu Dawud a cikin Marasil. Sai aka ce kuma akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda shi ma an rawaito hadisin daga wajensa, ya lissafa mutum 13 irin yanda Ammar bin Yasir ya lissafa, aka ɗauka cewa 12 ne, ashe shi ne cikin na 13. To shi ma Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya rawaito wannan hadisi, ya faɗi mutum 13 bai lissafa da kansa. Kun fahimta? Da aka sai malamai suka ga aka ce kawai 12, aka gane kuma ga na 13 shine Ammar bin Yasir ba a sa shi ba. Waɗanda suka zo da ruwa 14 suka ce ga mutum 13 da Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya faɗa, amma bai sa da kansa. To wanda ya ba da labari ya ce muna wajen akai, ko bai sa kansa ba, yana ciki ko ba ciki? Yana ciki. Kamar lissafin nan ne na albulaha, wai wasu mutane da ake cin bulaha. Bulaha su ne wasu wawaye haka da suka zo ruwa, su 10 suka je kamun kifi. To in suka shiga ruwa suka fito sai a ƙirga, sai a to shikenan mun cika mu tafi. To ranar da suka zo suka shiga sai aka to ai mutum 10 ne, sai to ku shiga layin ƙirga ku, 1 2 3 4 9, sai ce babu mutum ɗaya. Sai aka koma ruwa, a koma ruwa a nemo shi, aka koma ruwa aka yi ta iyo, aka fito aka sake shiga layi, sai wani ƙirga ce 1 2 3 9, ta ba mutum ɗaya. To sai wani ya zo shi kuma Zaki sunansa mai wayo, ya zo tarar da su suna nan suna ta wannan lissafin iskan. Ya ce me kuke? Suka ce ai mu 10 muka zo muka shiga ruwa, to amma da mun shigo mun fito kuma sai muka mu tara ne, ɗaya ya ɓata. To sai gane waɗannan ba su iya lissafi ba. Ya ce idan na samu muku ɗayan ku me za ku yi? Suka ce duk kifin da muka tara za mu baka. Ya ce ku koma ruwa. A koma ruwa, sai ya ce to a fito. Da aka fito sai ce to wannan sandar duk wanda na kwaɗa mu ɗaya ce ɗaya. Sai aka suka shiga labi da ya tiƙa ba ka ce ɗaya wahid, in ya tiƙa mu ce ithnaini, aka zo ashara ya ce sai suka kama tsalle, eh ɗayan mu ya dawo. Ashe duk wanda zo lissafin baya sawa da kansa. To almuhim mutum 14 aka bari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci, suka zama su da suke sauraron khutba, amma duk sauran sun watsi, sun tafi ina kasuwanci, sun je sayan gari na abincin da za su ci gaba da ci. To shine Allah subhanahu wataala ce muna nan wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha. Idan suka ga kasuwanci ko kuma suka ga wani abu mai shagaltar da kai, sai ga sun watse sun tafi zuwa gare ta.
To wasu malamai suka ce lahu a nan ana wata wasa ne ta juma'a, ma'ana wasan da ake ta sati. To in aka zo yan wannan ganga ganga suka zo fara kadawa, sai ga mutane sun zo suna kallon su. Shine Allahu, abin da ke ɗauke hankali, shagaltar da kai daga ibada, sai su tafi zuwa wannan amma. To sai Allah subhanahu wataala ya hana su, ya ce in aka zo magana juma'a to tsayawa za a yi, a tsaya sai an gama sallah. Wa tarakuka qa'iman, suka barka a tsaye, su sun tafi sun bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsaye. Wannan lafazi na wa tarakuka qa'ima, malamai sun fitar da kuma hukunce hukuncen fiqh a cikin sa. Suka ce tunda aka ce wa tarakuka qa'iman, ashe khutba asali a tsaye ake yin ta, ba a zaune ba. Kun fahimta? Tunda ba ce maka wa tarakuka qa'idan ba, aka ce wa tarakuka qa'iman, a tsaye suka barka, to khutba a tsaye ake yin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam khutubobinsa gaba ɗaya a tsaye, Sayyidina Abubakar khutubobinsa gaba ɗaya a tsaye, Umar a tsaye, Sayyidina Ali shi ma a tsaye a Kufa. To amma Sayyidina Usman a Madina yayi khutuba a zaune, da shi da Muawiya bin Abi Sufyan a Sham duk an samu sun yi khutuba a zaune saboda shekaru. Sayyidina Usman sai da shekarar 83 a duniya, amma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam 63, Abubakar radiyallahu an 63, Umar bin Khattab radiyallahu an 63, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu 63, dukkan su 63 uku. Usman bin Affan shi 83. To kaga akwai ƙarin shekara 20 a rayuwarsa akan tasu. To akwai gajiyawa, akwai tsufa. To da ka sai lalura ta sa dole sai ya khutuba a zaune. Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu shi ma a Sham lalura ta sa shi dole ya khutuba a zaune. To sai suka ce in ba bancin lalura ba to baya halatta a yi khutuba ya a zaune, sai dai a tsaye. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma idan ya zo khutubar juma'a yana riƙe sanda ne a hannunsa. Idan kuma khutubar idi zai yi, ita ma yana riƙe sanda ne. Amma idan zai yi ma mutane khutuba a wajen yaƙi, to yana dogara, in yaƙi sallar juma'a ta kama a yaƙi, yana dogara ne akan kwari da bakarsa, ba yana yi ba ne da sanda, saboda ko da yaushe al'amari zai irin caɓewa. An fahimta? Da ita karan kanta khutubar sunna ne ka zo ka tsaya da sanda ko kuma ka tsaya da me? Kwari da baka idan wajen yaƙi ne. Yanzu ba eke sai ka tsaya kan eke da kajiya sai ka ce labarbar kawai za ka saki, tun yanzu ba yayin kwari da baka ake ba, kafin ka sa wani ba ya ɗauke ka ba ya fasa ma ƙwaƙwalwa. To zai ka riƙe ta gaskiyan ta yanzu wadda ake yayi yanzu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mu tsaya mu koyi harbi, saboda koyon harbi sunna ne. Dole ka kare kanka. Gwamnatin Najeriya ta baka dama ka koyi harbin da zaka iya kare kanka. An baka dama ka je ka sayi bindiga, ka yi lasin na gwamnati don ka kare kanka, saboda akwai 'yan barazana su zo maka, ka kwaci kanka kafin hukuma ta kama ka gudunmuwa. Wannan gwamnati ta ba mutane masu hankali wanda ba 'yan ta'adda ba, wanda suke da hankali a cikin al'umma, aka ji gwada kwakwalwarsu ba mahaukata ba ne, ba a same su kuma da wani criminal cases ba, ba su da wani ta'addanci da aka san su a cikin al'umma. Mutumin kirki da limamin unguwarku zai ba da shaida kai na ƙwarai ne, 'yan unguwarku za su ba da shaida mutumin kirki ne kai, to sai a baka dama a cikin gwamnati ka je kai. Amma an san ka cewa kai ɓarawo ne, an san ka kai macuci ne, dan fi wannan ne, wa zai baka dama ka mallaki makami a Najeriya? Gwamnati tana da hankali, ba ta baka dama. To al'asul Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda Allah ta'ala sauka da faɗin Allah ta'ala, menene wa'idu lahum masada'tum min quwwatin min ribatil khair turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, sai ce ala innal quwwata hiya ar-ramyu. Harbi shi ake magana, ka koyi harbi da danko, ka koyi harbi da kwari da baka, ka koya kuma da bindiga a zamani, saboda kariyar kai. Gwamnati ta baka dama kare kanka. Allah ta'ala ka tsare mu daga tashin hankali. To wannan lafazi na wata rakuka qa'ima, suka barka a tsaye, sai muka ce a nan ne aka samu asalin mai yin khutba a tsaye, ba a zaune ake khutba ba. Ka tsaya kai a matsayinka na Imam kai ba mutane khutba. Ya tabbata kuma idan ka zo khutbar ka kalli mutane, ba wai ka ba su baya ba, za ka juya masu, za ka juya bayanka ne can ka miƙa musu fuskarka. In ka zo kuma ka hau mumbari a matsayinka na liman, sai ka ce masu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kamar yadda Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i yake ganin cewa sunna ne idan ka hau munbari ka ce ma mutane assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam Malik na ganin kuma ba dole ba ne sai kai. In ka zo ka kawo munbari ba sai ka ce ma kowa komai ba. Amma al'asr shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau munbari yana yin sallama. To wata da kuka qa'ima, daga cikin hukuncin da malamai suka fitar shine kana zuwa kan hawa munbari kai sallama. In ka zauna sai a yi kiran sallah. In aka kira sallah ta juma'ar wadda daga ita sai sallah, to sai ka tashi kuma ka yi khutba, ka ambaci Allah, ka kira mutane zuwa ga aikin ƙwarai. Lazim ya zama khutbarka ta ƙunshi yabo ga Allah subhanahu wataala da kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan kuma da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Malamai suka ce ba dole ba ne sai ka doguwar huɗuba, ba dole ba ne kai doguwar huɗuba, ko gajera kai, ba kuma kawai ka zo ka yi ma mutane layi biyu uku huɗu biyar ka gama huɗuba, ba shi ake nufi da yan gajera ba. Idan za ka yi gajerar huɗuba to dole kuma ka yi mai doguwar sallah. In kuma za ka yi doguwar huɗuba to sai ka yi gajerar huɗuba sallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan shine abin da ya tabbata da gare sa. To ka yi ma mutane nasiha, ka gaya musu abin da Allah ya ce a yi, ka gaya musu abin da Allah ya ce a bari. Duka in suka kiyaye wannan to lalle hakika huɗuba ta isa a cikin abin da ake buƙata gare ta. Amma ba wai ka je kai masallacin ku kawai minti 10 da huɗubar da sallar an gama. A ku je inda za a gaya muku Allah, a tunatar da ku Allah, a tsoratar da ku Allah, a ba ku umarninsa, a ɗora ku akan haninsa ko hannu. To wannan ita ce huɗuba. Wa tarakuka qa'ima, suka barka a tsaye don me lokacin kana huɗuba. To malamai suka ce shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo da huɗubar baya, a madadin sai bayan an yi sallah ake huɗubar, sai aka dawo da ita baya saboda ya kasance kada wani abu ya ƙara shagaltar da su daga wannan sallah ɗin. Waɗansu malamai na ganin wannan adadin da aka bari ya isa sallar juma'a. Adadin da aka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, aksar ɗin ruwayar da muke gani shine ruwayar mutum 14, to sun isa ta sallar juma'a. Tare da cewa Umar bin Abdul Aziz yana ganin idan dai akwai garuruwa a cikin gari akwai gidan da ya kai 30, to dole ku yi sallar juma'a a garinku. Wajibi ne ku tsaye da sallar juma'a saboda wajibi ce akan kowane musulmi a kowane sati. Wanda ya juma'a uku bai je ba a jere, to wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya bari shi gaba lalle kuma zai rufe a cikin kan zuciyarsa. To sallar juma'a ya ku yan uwa musulmi al'amari ne mai girma a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wasa da maganar juma'a. Ana tsayawa a ga cewa mutane sun zo kuma a yi ta da wuri dan a saki mutane su tafi. Ruwayar Amr bin Sulaiman yana cewa mun zo mun yi sallah wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wuri, wanda ya sa muka tafi ma inuwoyinmu ma ba maganinta, ma'ana muna ƙarƙashin inuwarmu ko inuwarmu tana ƙarƙashin mu, irin misalin 12:30 kenan ko baka inuwarka ta kauce ba. Yake cewa mun yi wannan lokacin da muka yi sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sa'an nan muka tafi. Wanda malamai ke cewa abin da dai wannan yake nunawa albukura, ma'ana sauri a wajen sallah kar a jinkirta ta, saboda sallar juma'a bai manzalata salata zuhur ne. Lokacin da ake azhar shine lokacin da ake sallar juma'a. Akwai wani kaulin da ke cewa a yi sallah da safe kafin zawali. To wannan kauli bai tabbata ba cewa ana nufin a yi sallah kamar ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 ko 11, suka ce duk ba shi ba ne. Abinda duk madogar wancan kauli shine wannan hadisin. Shi kuma wannan hadisin abin da yake nunawa saurin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen sallar ya nuna kamar suna ganin kamar ba a yi zawali ba. Amma ka'ida shine sallar juma'a sai an yi zawali sannan za a yi ta. Allah sa mun fahimta. To kuma musulmi su zo lokaci ɗaya a yi sallah a gama, sannan kuma kowa ya watse bayan an ambaci Allah subhanahu wataala a cikin umarnin da Allah ta'ala ce a yi a wajen sallah. To wajibi ne kowa ya kalli wannan. Sannan malamai na magana kan idan mutum ya zo sallar juma'a a matsayinka na liman, wajibi ne sai da arwala za ka yi huɗuba ko ba wajibi ne? Imam Malik na ganin cewa in dai huɗuba ce za ka yi ko ba ka da arwala za ka iya gabatar da ita, sai ka sauko daga kan mumbari a baka ruwa a gaban liman ka yi arwala sai ka ba da sallah. Imam Malik na ganin ba dole ba ne sai da me ake cewa tsalki Za a yi khutuba ba. Wanda kuma wasu malamai na ganin la, ai su ma khutubar cikin sallah suke, saboda tamkar azhar ce ake, domin duk wanda ya juma'a ba zai azhar ba. To wannan khutuba guda biyu ai daidai suke da raka'a biyu, cikon guda biyu da zaka ya zama raka'a huɗu kenan ko? Suka ce to wannan huɗuba da zaka yi in ana yin ta ba a magana, kamar yadda ita ma sallah in ana yi ai ba a magana. To tunda aka hana ka yin magana a cikin huɗuba, to hukuncin sallah ne akan kashe su aka hana ka magana. Amma da ibadar da aka ce ma yi magana ciki, za ka cewa ba sallah ba ce. Wannan yasa malamai suka samu iskali cewa to idan har ya kasance ba za ka iya yin sallah ba sai da tsalki, kuma ba za ka yi tsawafi ba sai da tsalki, a mazhabin jamhur cewa ba za a yi tsawafi ba sai da tsalki, to haka min babu aulama khutuba ba za a yi ta ba sai da tsalki. Allah samun fahimta, ba za a yi khutuba ba ita ma sai da tsalki. Kuma in aka zo aka yi arwala, kaga kawai za a fara khutuba ne, da an gama sai shiga maganar sallah. To tunda ya kasance haka, to lazim ya zama cewa da tsalki za a yi ta. To Imam Qurtubi kuma yake cewa a wajen khutuba dole ne ya zama cewa abinda zaka zo ka faɗa shine wasiya ga Allah subhanahu wa wasiya ga mutane akan abinda Allah ta'ala umurce su shi a Qur'ani da kuma abinda ya zo a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kayi abin da ya kamata ka yi a wannan sallah, to daga nan kuma kana iya takaitawa ko da baka ja doguwar khutuba ba, kamar yadda suka kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa a yayi musu khutuba, khutuba wadda take takaitacciya, amma kuma ya ja doguwar sallah. A wata ruwayar kuma aka ce Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi doguwar khutuba amma ya mana gajeriyar sallah. Wannan duka ya zama al'amari da za a yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi a wajen wannan sallah din. Haka nan kuma a dangane ga abin da ya shafi mamu a ranar Juma'a, dole kai mamu idan ana khutuba kai shiru, kamar da zuwa hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ana khutuba to kowa ya shiru. Idan ka kalli dan uwan ka ce maka yi shiru, to kai lagau da kai da shi duk ba ku da juma'a. Haka nan kada ka zo masallacin juma'a, masallacin ba tabarma irin wannan ko babu kafet, amma da yashe ki ko ka dinga ɗiba duwatsun masallaci kana wasa da su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa man massal asa faqad lagha. Duk wanda ya ɗauki alhasa, tsakonkwanin masallaci yake wasa da su, to shi ma ya lagau, zai samu ladan sallah amma ba da ladan me? Juma'a. To in ka zo masallaci ba ruwanka da kowa, ko yaro ne ke wasa ƙyale shi, na gefen ka ne ke danne dannen waya ƙyale shi, kai dai ka yi concentrating, ka miƙa wuya zuwa ga liman, kana jin abin da yake faɗi. Umarni yake yi ka umartu a kansa, hani yake yi ka hannu, amma ba ruwanka da abin da na gefen ka yake yi. Wani zaga yana yi yana kamo yara, wani yana yi yana ɗauka waya na cewa wallahi masallaci muke, bari mu tashi zan kira ka. Ina ruwanka da shi? Ka ƙyale shi, ka kashe wayarka. Ka zo ne wajen sallah wanda kuma za a gaya maka umarnin Allah ne ka bi, a gaya maka kuma hannun Allah subhanahu wataala ka hannu a cikinsa. Haka nan malamai suna magana akan mutumin da ya zo masallaci a sannan ya kama gyangyaɗi a masallaci, kamar yadda zuwa hadisin Samura bin Jundub, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza na'asa ahadukum falyatahawwal ila maq'adihi, ila maq'ad sahibihi, wa litahawwal sahibihi ila maq'adihi. Idan ka zo masallaci sai ka ji kana gyangyaɗi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya ba da dama ka tashi ka koma wajen dan uwanka, shi kuma ya dawo wajenka. Ma'ana wannan taharruk, dan girgiza da zaka ka tashi daga nan zuwa can, zai sa ka samu nutsuwa, ka dawo hayyacinka, saboda sallar juma'a ake yi. Baka da kuma aminci da abin da zai iya fita a jikinka. Za ka iya yin iska, za ka iya yin mafarki a wajen, musamman in ka sha wahala ne ka zo wujiga wujiga ka zo ka zauna, sai ka dinga mafarkin ka samu kuɗi saboda kana cikin gari, jin gari ko. To almuhim da idan mutum ya zo masallaci ya natsu, ya miƙa wuya ga abin da aka kira shi gare shi. Haka nan kuma abin da malamai ke ƙara dangane ga wannan aya shine mutum ya zo da tsafta. Kar ka zo a ƙazance, ka zo masallaci kawai ka fito daga wajen faskare, ka yi wujiga wujiga kana ta warin gumi kuma ka shigo masallaci. Ko ka je ka yi dako kuma ka zo masallaci ka zauna, suka ce wannan ba daidai ba ne. Ka yi wanka. Daga cikin sunnonin juma'a shine wanka, ka sa sababbin kaya. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, wa yake da kuɗin da zai yi sabon kaya a duk sati?
Yace tsofaffin in ka wanke su a rana sun kuma me? Sababbi. Ka sa kayanka masu kyau. Kuma an sunnanta zuwa da kaya farare. In ka samu dama ka je da fararen kaya zuwa sallar juma'a. Sa'an nan ka sa turare, at-tatyib, ka sa turare mai kyau mai kanshi, ba mai tada hankalin mutane ba ko kuma mai bugar da mutane ba. Ka san wani ya sa turare ya shigo cikin jama'a sai ka ji kanka na ciwo. To ka sa turare wanda ba zai wahal da mutane ba kuma ba zai sanya mutane su ji sun gaji da zama kusa da kai ba. Sa turare wanda ba zai ɗauke ma mutane a hankali ba kuma ba zai sa a dinga tunani a kanka ba. Da wannan wasu malamai ke kallon cewa wanda zai je masallaci ya dai sa kaya masu kyau, amma kada ya sa kuma libasu shuhura. Libasu shuhura shine kayan da za su sa ka ɗauke ma mutane hankali daga sauraron huɗuba, kowa ya kalla ya koma ya zugum yana kallon ka da kai da kayanka. Gilashinka too much, hularka too much, rigarka too much, agogonka, zobenka. Kawai kai dai ka zo shagaltar da mutane ne, ba ka zo zuwa ibada ba. To in ka zo masallaci ka sa kayanka dai adi, kar ka hargitsa gari. Da ka zo kowa ya koma kai kadai ke kallo, saboda me? Kai mai kuɗi ne, ka zo da kaya na ba duk jiki ba. Ka san wani diresin ne ake ba duk jiki ba, ba wa kowa ya sai sa wannan kayan ba, sai wani da wani. To wani da wani in ka zo masallaci kar ku ɗauke mu kuma sauran al'umma da ba su kai ku kuɗi samun daman wannan ladar ba. Allah ta'ala ka tsare mu. Haka nan mutumin da ya zo masallaci da wuri ana buƙatar ya zauna dinga tasbihi da ambatan Allah subhanahu wataala da kuma neman gafara ta zunubinka. Ka zauna karanta alƙur'ani, ka yi abin da ya dace. In ka samu nasara sai Allah subhanahu wataala ya baka ladar abin da ka yi a ranar juma'a din. Abin da kuma ake buƙata ga mutum shine ya yi sauri ya je masallaci kuma ya je da wuri. In akwai dama ka tafi a ƙafa, kamar yadda zuwa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aus ibn Aus al-Thaqafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ghassala yawm al-jum'a wa ightasala wa bakkara wa ibtakara wa masha wa lam yarkab wa dana min al-imam fastami'a wa lam yablugh kana lahu bi kulli khutwatin amalu sana ajrun siyamuha wa qiyamuha. Duk wanda yayi wanka ranar juma'a ya kuma sa aka yi wanka, ya tafi ya yi sammako, ya sa aka yi sammako, ma'ana ko ka umarci wani, ko ka tafi da 'ya'yanka, ko ka tafi da matarka. Sa'an nan kuma ya tafi a kafa, bai hau abun hawa ba, ya zo kusa da liman. Kaga ana magana ne ka je da wuri kenan. Ya zo kusa da liman ya tsaya ya saurari huɗuba, bai yi wani abin da zai bata mai sallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to duk takun da yayi zuwa wannan masallaci yana da ladar shekara. Ma'ana za a kankare ma zunubanka a baka lada kuma ta shekara aikin da kai. Haka ya tabbata cewa zuwa masallacin juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aljum'atu ila aljuma'a kaffaratu lima bainahuma in yajtanibu kaba'ir. Daga abin da kai a wannan juma'a da ta wuce zuwa juma'a mai zuwa, in dai ka tsalkake zuciyarka baka yi kaba'ir ba, ka je masallacin juma'a daga wannan zuwa waccan, to Allah zai yafe maka abin da ke tsakiya na me? Saga'ir, ƙananan laifuka. Me kabira? Ƙarya kabira ce, ƙazafi kabira ce. Da yawa mutane mai aka ce kaba'ir sai su tsammanin kawai shirka, kisan kai, zina, luwaɗi, maɗigo su ne kabira. Hatta da wanda kake raina su ma kabira ne. Hasada ba kabira ba ce? Ƙazafi ba kabira ba ne? Ga sunan Imamu Zahabi ya kasu guda 70 manya manya laifukan da za su hana ka Allah ya saka aljanna. Cin riba, mutane ta zuwa banki layi layi a ba su bashin banki, wai gari ya yi zafi. To in ka samu riba ce za ka samu sanyi ko yaya? Nabi sallallahu alaihi wasallam ka ci dirhami ɗaya, ma'ana kamar naira ɗaya ta riba. To cin wannan ya fi ka yi zina sau 33. Naira ɗaya ya fi ka yi zina sau 33. Ba kuma cewa kai ka je ka yi zina ba. Ma'ana nan na maka girman laifin riba ne. Ai zina kowa san girmanta cewa babban laifi ne a wajen Allah subhanahu wataala. To riba ta linka a me yake da suna laifin da ake samu ne a cikin zina. Kaga ba da dama aka yi ba, an kwatanta maka ne da abin da ke mai girma aka ce to ita wannan ribar ta lillinka wancan. Kuma ribar ai ko mutum wajen biyar suke shiga cikin riba, da mai ci, da mai rubutawa, da mai shaida, da mai ɗaukowa, da mai gadinta.
Mutum biyar a hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari a ruwayar Imam al-Bukhari da Muslim da kuma Tirmidhi da Abu Dawud da waninsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Allahu katibuha wa akiluha wa wakiluha wa shahiduha wa waye, duka mutum biyar sun shiga cikin tsinota. To kaga in ka nisanci irin waɗannan manyan laifukan, to ƙananan laifuka da suke tsakanin wannan juma'a da waccan juma'ar, Allah ta'ala zai yafe maka su ya gafarta maka su. To ashe kenan juma'a tana da wani babban matsayi a wajen musulmi da ya kamata ya ba da kulawa da ita kuma ya dinga gaggawa idan juma'a ta zo ya tafi da ita. Sannan abin da yake da muhimmanci a juma'a wanda muke wasa da shi yanzu shine zuwa da yara ko zuwan mata masallaci. Wace maka mata ba zuwa masallaci sun kai shekara 50, 60, 70? Ka je masallatan gari ka ga mata sun ɗinka uniform na masallaci, farar riga, farar jejabi da farin wando. Kaga tsohuwa ta tafi da dardumarta ta je masallaci ta zama ta lazimi, a gefenta kuma ga goronta ga kuma ƙarfinta da take mulmulo goro. In aka mulmula a hambula a baki a dinga kuma zikiri ana subhanallahi walhamdulillah subhanallahi har a tashi. Mata tsofaffi kaɗai da suke son aljanna ko kuma har da ‘yan mata su ma ‘yan aljanna ne? Na'am, matanka za su iya zuwa juma'a su je juma'a su saurari umarnin da Allah subhanahu wataala yake bayarwa a duk sati, su zo da wani sabon abu na ilimi. ‘Ya'yanka su ma ka koya musu zuwa masallaci, su yi wanka, a sa musu turare, ka tafi da su, a yanke musu farci. In aka yanke farci shikenan, kaga za ka je masallaci da tsaftarka. To haka ake son mutum ya kimanta sha'anin sallar juma'a. In ya kimanta ta, Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai ba shi cikakken ladar da ake samu a cikinta. Sannan a ranar juma'a kuma ka yawaita salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ya tabbata cewa Allah ta'ala yana ma annabi salati, kuma a ranar juma'a in kai Allah na lillinka maka, saboda aiki ne mai kyau a ciki. Tare cewa in kai ma annabi sallallahu alaihi salati guda ɗaya, Allah ta'ala zai ma guda 10, kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Kuma in kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati a nan unguwarku, a garinku, to yana can kwanci a kabarinsa, Allah ta'ala zai tura mai waɗannan mala'ikun as-sayyahun masu yawo a ban ƙasa, suna jiran waye mu manzo Allah salati, waye mu annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Sai su ya rasulullah, wani dan gidan wani ya maka salati, ko wani dan gidan wani ya maka sallama. Allah zai damu da rayuwarsa a lokacin kuma ya amsa maka. Banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai wannan matsayi. To kada kai wasa da lamarin juma'a. Kaga sukutum da guda Allah ya ware mata suna suratul juma'a, sura ta taro, ku zo sallar juma'a. In kuka zo kuma Allah ta'ala zai ba ku cikakken ladar da zai yake ba mu kowane bawa. Allah ka datar da mu. To shine Allah ta'ala ce muna wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi min at-tijara wallahu khairur raziqin. Allah in ya baka arziki ba mai kwacewa. Allah arzikin da yake bawa mai yawa ne. Arziki shine baka abinci, ya ba kuɗin kashewa, ya ba kuɗin bukatu. Duk lokacin da kake da wata buƙata, Allah ta'ala zai buɗa maka arzikin Allah ya zo maka. Ba tarin kuɗi shine arziki ba, albarka kuɗi shine arziki. Mun fahimta? Da haka arzikin Allah mai yalwa ne. Allah na iya baka kuɗi da yawa, amma ya sanya maka ciwon kai sai daga nan ka je Ingila zaka samu kwanciyar hankali. Wannan kuma Allah ta'ala ya sa mai zazzaɓi, ya ba shi kuɗi kaɗan, 200, ya ta warkar da shi a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? Da ka shi kuma mai kuɗi da ya fara jin kansa na ɗan ciwo haka sace Ingila, London, Saudi, Germany, ya je cakin. Kai wa yake cakin ɗinka? Garau kake da kaji ba daidai ba kawai ta zargade za ka samu kasha. Wallahi, ko ka samu wani paracetamol ɗinka ka kora da ruwan randa ko ruwan buta, ka warke. Ko ka samu famfon ka buɗe ka sha, shi kuma ga kana shan ruwan fulawa ba kwanciyar hankali. In ka sha ruwan fulawa sai Ingila. To arziki na Allah yana raba shi ne ga wanda ya so. Arzikin Allah shi ne kuma wanda kowa ya kamata ya nema. Da haka Ubangiji subhanahu wataala na sauwarta rayuwarku ne daidai abin da ke ganin in ya baku ba za ku kafirce masa ba. Ya zo a cikin Kanzul Ummal cewa wani idan Allah ya bashi kuɗi kafircewa zai yi, to sai Allah ya ki bai saboda yana so ya sa shi aljanna. Wani kuma in Allah bai bashi kuɗi ba, talaucin da yake ciki zai sa je ya saba ma Allah, Sai kuma Allah ya sa shi a wuta. To Allah baya so ya bar shi cikin wutar, sai ya bashi kuɗin dan kai ya saba ma Allah. Ba haka mutane suke ba. Wani in baya da kuɗi dinga tunanin ina zai je ya sata, to amma yana da kuɗinsa ba zai ba. Wani in baya da kuɗi zai dinga tunanin wa zan kashe in ƙwace kuɗinsa, wa zan tare in harbe in ƙwace motarsa, wa zan zo in samu bindiga a kunne in ce fito daga mota kawo makulli, a yi 360 a gudu. Wannan duka kaga talauci ya sa shi wannan tunanin. Amma da ya haƙuri da arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ke bayarwa, sai ga zai samu wannan kuɗin ko da bai samu wannan matsala ta sata ba. Ana rawaitowa cewa Sayyidina Ali radiyallahu an ya ba mu wani ajiyar raƙumi, ya ce riƙe mu raƙumin na in je in dawo. Da baibayin raƙumin sai ya burge shi, sai kwance da baibayin kawai sai je sayar a kasuwa dirhami ɗaya. Sayyidina Ali ya zo sai ga raƙuminsa ga kuma ba kowa a wajen can. Ina da baibayin? Aka ce ai ɗauka ya tafi kasuwa. Aka kamo shi ce ya je ya sayar ne dirhami ɗaya. Ce kaga da kai haƙuri, niyya ta in na zo kuma in baka wani abu shine dirhami ɗaya ne in baka, saboda ka kula min da raƙumi na. To kaga Allah ya kaddarta mai samun dirhamin. To amma da ya gaggawa sai ya same ta hanyar mai haramun. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa babu wanda zai mutu face Allah ta'ala cika mai abin da yi alƙawalin zai bashi na numfashinsa da jin daɗinsa da rashin jin daɗinsa da kuɗinsa da abincinsa. Duk lomomin da zaka yi a duniya Allah ya ƙirga su. Numfashin da zaka yi a kirge yake. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawalin zai baka, idan ka yi haƙuri zaka same shi. Da ka yi haƙuri da arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala baka shine abin da ya ɗiba maka a duniya. In ka ji lahira baka san iya abin da Allah ta handa maka ba. Allah ka sa muna daga cikin masu dangana da abin da ka ba mu. Allah kuma ka ƙara mana abin da zai zama cewa shine rufin asiri gare mu a duniya da kuma lahira. Ya kamata mu dakata a haka, kada mu tsawaita bayani akan wannan sura, tunda ba huɗubar juma'a ake cewa za a yi ba, kuma ba ranar juma'a ba ce insha Allah ta'ala, tunda tafsiri ne mu dan zai fi samu ma'lumat wanda za su samu san hukunce-hukunce da suke cikin wannan ayoyi da muke karanta kullum. Kamar yadda muka gabatar cewa dama za a yi tafsirin ayoyin da muke yawan karantawa ne a cikin sallolinmu. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladarsa, abinda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe kuma Allah gafarta mana. Sai mu tashi gobe a suratul munafiqun. Allah ka tsare mu daga cikin munafikai. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا علمنا منه ما جهلنا، منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل الليل وأطراف النهار، واجعله لنا.